Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Yau za mu yi bayani akan wata matsala mafi muhimmanci wanda akasarin mata sukan ainihin rubutu mana ainihin wato wasiku ko da ce takardu akan wannan matsala ta yadda suke buƙatar maganinsa, wanda ko da yaushe mukan ainihin ba su haƙuri cewa su dan saurara har sai mun zo akan irin wannan matsala din. Kasancewa ainihin wato wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, wato muna bayani ne matakai-matakai, amma duk da haka wasu sukan ainihin takura, wanda wannan ya sa wasu lokutan mukan iya rubuta wasu bayanai a taƙaice mu tura musu ta yadda za su yi amfani da shi. To wannan matsaloli din kamar yadda ainihin yau da kullum ake yawan tambaya a kansa, don haka yau muka yanke shawara za mu yi bayani insha Allahu akan wannan matsala din. Wani irin matsala ce? Wannan matsala ita ce wato bushewar gabar mace, bushewar gabar mace da kuma ainihin ƙarin ni'ima. Duk sa'an da yawan wato mace gabanta ya bushe, to yawanci yakan ɗauke mata ainihin ni'ima, ko da yake ba dukkansu ba, amma akasarin mata. To wannan yakan sa ainihin yawanci akan wato yawan turo mana wasiƙu akan wannan ta ainihin WhatsApp ko kuma ainihin ta ɓangaren ainihin wato YouTube din namu. To yau dai gashi insha Allahu za mu yi bayani akan wannan matsala. Dalilan da ke kawo bushewar gaba suna da yawa. Dalilai suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda a karon wato a cikin kwanakin baya ko watannin baya mun yi bayanai akan dalilai me ke jawo bushewan gaba. Wani wata halitta ce, wata kuma abubuwan take sha ko abubuwan take matsi da shi da sauransu yakan ainihin haifar da wannan matsala din. Ko dai menene, a cikin bayanan da muka yi a baya, wato mun yi bayanai akan wannan matsala din da kuma ainihin wato abin da ke jawo shi. Yau kai tsaye abin da za mu yi bayani a kansa shine ina mafita, wani matakai za ki bi domin wato dawo da ainihin martabanki na ainihin wato magance wannan matsalar na ainihin wato wannan matsalar bushewan gaba da kuma ainihin ƙarin ni'ima a lokaci ɗaya. Da farko abin da za ki fara samu, da farko abin da za ki fara samu, ki samu ganyen magarya ki aji. Idan kin fahimci wannan, ajiye shi gefe, za mu dawo mu yi bayani. Kada mu manta wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center a nan Agege, Lagos muke. Muna ba da magunguna da suka shafi iskokai wanda ke warware sihiri, magunguna da ke warware sihiri da kuma ainihin wato ƙarya lagon jinnu ko kuma ainihin wato halaka shi ma gaba ɗaya da izinin Allah. Wannan cibiyar mai albarka Salafi Islamic Medicine sa mun fitar da magunguna kala-kala, daga ciki akwai wannan magani a bayan mu kamar muke kallo, wato ilajul jinni wa sihir, ilajul jinni wa sihir. Sannan muna da magunguna a bayana, daga ciki akwai wato a nuru shifa, sannan muna da harikul jinnil aswad, sannan muna da asarimul maslul, muna da su kala-kala, muna da aljinnul ashik, magungunan da suke iya wato ainihin halakar jinnu da gaggawa. Bayan nan muna fitar da mayuka daban-daban, man shafawa, man gashi da sauransu.
Mun fitar da ainihin skin lightening cream a musulunce wanda baya canja kala, wato yana gyara fata ne, wato yayi sheƙi ba tare da ya canja ki daga fari zuwa daga ainihin fari zuwa ainihin wato daga baki zuwa fari ba, a'a. Sannan mun fitar da Vaseline na musulunci wanda ainihin an yi amfani da mayuka na musulunci muka fitar da shi ga masu buƙata. Sannan mun fitar da man gashi wanda ainihin mun yi amfani da mayuka irin ta man kwakwa da sauransu muka fitar da wannan wato man gashi wanda ke ƙara gashi wato tsantsi da tsayi da kuma ainihin laushi, kuma yana kashe ainihin amotsaninka. Abubuwan da muka sani na man gashi wato mun harhada su kusan mayuka wurin 11 muka hada wannan mai da wato wannan man gashi da shi. Ku jarraba ku ga ainihin ku sha mamaki da izinin Ubangiji. Alhamdulillahi, wannan cibiya ta ba ta tsaya nan ba, mun fitar da magunguna da ake sha kama ga ainihin magungunan sanyi kamar da muka gan wannan sticker din a baya a nan din gashi nan kusa da ni, wato wannan muka sanya masa suna Sharp Sharp, wato yana maganin sanyi irin ta infection da sauransu da rheumatism da sauransu insha Allahu ga masu buƙata. Kada mu manta kamin mu ci gaba da wato sauraron ainihin sauraron wannan bidiyo, a danna mana subscribe a kasan nan, wato saboda ainihin wato danna wannan subscribe din yana matuƙar taimaka mana mu san adadin mutanen da suke bibiyan mu ko suke sauraron mu ainihin ta wato ainihin YouTube, kamar yadda za mu ainihin wato gani a kasan YouTube wato ainihin video din akwai inda aka rubuta subscribe, sai ki danna ko ka danna. A kasansa akwai ƙararrawa, sai ka danna kan wannan ƙararrawa din. Amfanin wannan ƙararrawa din shine wato idan muka sanya sabon bidiyo, wannan ƙararrawa din da ya yi ƙara sai ka ji cewa mun sanya sabon bidiyo, sai ka je ka saurara insha Allah. Sannan kada mu ainihin rowa ga ainihin 'yan uwa waɗanda ba su da ainihin wato wannan bidiyo din ko kuma ba sa samun irin wannan dama din, mu yi sharing dinsa zuwa ga ainihin wato zuwa ga ainihin zuwa gare su domin su ma su amfana. Sannan idan aka ga akwai wani abin karin neman karin biyan wato karin bayani, a je inda comment yake a yi comment. Sannan in ya birge ku sai ku danna mana like insha Allah. Kamar yadda muka yi bayani a baya, wato za mu yi bayani akan bushewar gaban mace da kuma ƙarin ni'ima. Da farko kamar yadda muka yi bayani, za ki samu wato ganyen magarya, za ki samu ganyen magarya wato da sannan ki samu lalle, sai ki samu lalle wato ganyen lalle kenan, sai ki tafasa shi. Ganyen magaryan za ki daddake shi, sai ki samu ainihin wato lalle, garin lalle ko kuwa ainihin ganyen lalle din wato ki daddake ita ma ki ainihin ki hada su a wuri ɗaya, sai ki dora akan wuta. Idan ya zanto garin magaryan za ki amfani da cokali 7, lalle ya zanto cokali 5, sai ki dora akan ruwan da ya kai lita 5, sai ki tafasa shi. Bayan an tafasa shi sai a sauke a bar shi ya dan huce, wato da zafinsa din ba za a iya amfani da shi ba, za a bar shi ya dan huce wato har tsawon wato gwargwadon yadda zai yi ainihin wato za a iya shiga cikin wannan ruwa din, domin za a shiga cikin wannan ruwan ne haɗin ainihin wannan magani din. Idan aka shiga ciki sai ainihin ki zauna a ciki gwargwadon minti 3 zuwa minti 5 kina zaune a ciki. A lokacin da za ki zauna ciki, ke ma kin san yadda ya kamata ki yi, ba za a shiga da wando ba, saboda ana son wannan tiririn ko zafin ko ainihin dumin ruwan ya shige ki na wannan haɗin lalle din da kuma ainihin wato a garin magarya din ko ganyen magarya din da aka samu. To wannan bayan wato bayan haka kin gama da wannan ruwan kenan, kin sallami wannan ruwan. Watakila wata ta ce wannan ruwan ya yi yawa, Babu laifi. Idan ya yi yawa sai ki rage, idan kika tashi yi sai ki ɗauko ainihin garin magarya cokali 3, lalle cokali 1, sai ki zuba a cikin ruwan da ya kai lita 2.5, sai ki tafasa shi. Idan kin tafasa shi, akalla wannan ruwan din ya yi minti 5 akan wuta. Bayan kin sauke don huce irin, wato ya huce wanda za ki iya shiga ciki, wato kada ya sanyi gaba ɗaya, huce wanda za ki iya shiga cikin wannan ruwan ki zauna, ɗimin ya rinka shigan jikinki. Wannan mataki na farko kenan. Bayan haka za ki yi tsimi. Tsimi za ki yi a yanzu. Tsimin yanda ake yin sa, za ki yi tsimin wanda za ki rinka sha. Za ki yi tsimin wanda ainihin za ki ainihin rinka sha har tsawon kwana 3. Har tsawon kwana 3 babu laifi ki yi wanda zai kai ki sati 1. Amma insha Allahu idan kika yi daga sati zuwa daga ranar farko zuwa sati, wato kwana 3 ko sati 1, da izinin Allah matsalar ta kare. Domin wannan hadin da za mu yi miki bayani, wallahi yana da matuƙar tasiri a wurin magance matsalar bushewan gaba. Don haka kuma yana da saurin wato biyan buƙata. Yana da saurin biyan buƙata. Don haka muka ce kwana 3 za ki yi shi, ya yi yawa sati 1 insha Allahu. Godiyan Allah da muke yi a ko da yaushe idan muka ba da magani aka yi amfani da shi, yawanci sukan kira mu suna godiya akan sun jarraba sun ga ainihin amfaninsa. Wasu suna hada magunguna ta hanyar irin waɗannan bayanan, suka ɗauka suka jarraba shi, suka ga sakamako, suka ba da magani suka ga sakamako, suna kira kuma suna godiya. Wasu za su kira direct, wasu kuma za su yi mana bayani ta WhatsApp. Muna godiya ga irin haka din, saboda idan irin muna jin irin haka din yakan ƙara mana ainihin ƙwarin gwiwa. Wanda ainihin ta yi amfani da shi sai ta ga akwai matsala ko ba ta ga natija ba, ko ta ga akwai wata matsala, to ta kira mu ko ta mana magana ta WhatsApp, kamar za ku ga namban akan waya, akan ainihin screen. Sai mu sake ainihin bata wani maganin ko wani ganyen wanda za ta yi amfani da shi insha Allahu. Kada mu bata ainihin, mu cika ku da ainihin surutu. Wannan bayanai kamar da muka yi alkawar muke baku su a yanzu. Idan kin wancan hadi din, bayan kin gama kin fita daga cikin ruwan, muka ce za ki yi tsimi. Wannan tsimi ya zanto kwana 3 kada ya wuce. In ya wuce ki kara zuwa ainihin sati 1. Abubuwan hadi, doki biron ki ki rubuta su. Na farko kina bukatan kanamfari. Kina bukatan kanamfari, ainihin ki samu garinsa. Idan baki da garinsa, sai ki samo shi ki nike shi ya koma kaman powder, ki nike shi. Na biyu kina bukatan garin hulba. Idan ba a samu garin hulba ba, to a samu 'ya'yan nasa sai a nike. Garin hulba din mafi kyau dinsa ki samu na kamfanin Himani. Ki samu na kamfanin Himani ko wanda zai taho daga ainihin Saudiya ko na ainihin Sudan ko na ainihin Misra. Yawancin wanda ake nikewa a cikin ƙananan kwalaye din, yawanci akwai hade a ciki, akwai wake a ciki da sauransu. Da haka idan kika yi amfani da shi ba lalle ne ki ga sakamako ba. Da haka idan zaki siya ki je ki samu garin hulba na kamfanin Himani ko wanda ke cikin silin wanda aka taho da shi daga Saudiya ko Misra ko ainihin wato a Sudan. Wannan ko idan ko baki samu irin haka ba, ki samu 'ya'yan ki nike shi da kansa da kanki insha Allahu. Sannan na uku ki samu garin habbatu sauda. Garin habbatu sauda din ma shi ma ki samu na ainihin kamfanin Himani ko na Sudani ko na Misra. Kada ki siya irin na ƙananan kwalaye naira 50 ko na naira 100, yawanci shi ma ba mai kyau ba ne. Yawancin su ana masu hadi a ciki, idan kika yi amfani shi ba lalle ki ga sakamako ba. Sannan na huɗu za ki samu garin alkama. Za ki samu garin alkama. Wa'annan bayan kin same su, na biyar su sai ki samu gyada. Gyada dai da muka sani dai za ki samu. Sannan na shida za ki samu riɗi. Riɗi wanda ainihin turawa suna kiran shi simsim. Riɗi da ki samu riɗi. Bayan haka sai ki na bakwai shine na ƙarshe, danyar shinkafa. Wa'annan abubuwa guda bakwai za ki same su.
Idan kina son ki yi su da yawa, garin kanamfarin ya zanto kamar cokali 5, powder din idan kin nike shi ya zanto kamar cokali 5. Garin hulba shi ma ya zanto kamar cokali, shi ma ainihin cokali 3. Sannan garin habbatin sauda ya zama cokali guda 7. Sannan ainihin alkama din sai ki samu kofi 1, alkama din kofi 1, ko kuma ainihin idan za ki yi shi ya zanto sati sati ɗaya ne, sai ki bari garin alkama din ya zanto cokali, wato kofi 2 insha Allahu. Sannan ainihin gyada din idan kika nike shi, shi ma ya zanto yawan sai daidai da na ainihin yawan wato garin alkama din. Sannan riɗi ya zanto, idan ainihin garin alkama kofi 2 ne, to riɗin ya zanto ainihin wato kofi 1. Haka za ki yi su. Sannan danyar shinkafa da za ki samu, sai ki samu ainihin wato a dirika 1, sai ki samu ki nike su gabaki ɗaya, ki hada su. Za a hada su a wuri guda, a nike, a dinga ainihin wato sha. Za a rinka yin kunu da shi, za a rinka yin kunu ana sha. Za a sha shi ne kuma da nono. Wani irin nono aka fi so? An fi son a samu garin wato nonon rakumi. An fi son a samu nonon rakumi idan za ki iya samu. Idan ba ki samu ainihin wato nonon rakumi ba, sai ki samu wato nonon shanu, nonon saniya, sai ki samu ainihin ki yi amfani wato da shi. Idan wannan bai samu ba, sai ki samu ainihin wato madara, madara mai kyau, misali kamar ainihin Peak Milk ko kuma ainihin Hollandia mai kyau wanda za ki yi amfani da shi. Yaya za a sha shi? Za a sha awa 1 kafin a yi bacci, kafin bacci za a sha. In kika tashi sha, ki sha gwargwadon yadda za ki sha, misali ƙaramin kofi. Idan da kofi a nan kusa sai mu nuna muku. Bari na ainihin fito muna da ainihin ƙaramin kofi wanda ainihin za mu yi gwaji da shi. Misali ga wannan kofi, wannan haka din ya yi, ko kuma idan bai kai wannan ba babu matsala, amma idan ka samu kofi irin wannan, to cikin wannan ya ishe ki, ki yi amfani da shi insha Allahu. Ki sha awa 2 kamin ki bacci. Mataki na farko kenan. Kuma awa 2 bayan breakfast, gari ya waye kenan, wato ainihin wato afwan, bayan breakfast, awa 2 bayan kin karya, kin ci abincin safiya, sai tsakanin abincin da shan sa ya zanto akwai awa gap na 2 hours a tsakani. In kin sha, sai ki bari ki auna awa 2 tsakani, sannan wato kin ci abinci ki auna awa 2 tsakani, sannan ki sha wannan wato haɗi din. A sa'an nan za ki shafa man hulba akan nononki. Amfanin wannan, wannan ba dole ba ne, wani amfani ne daban da zan ƙara muku a kai. Ga waɗanda suka sha wannan, zai ƙara musu ni'ima, zai magance musu matsalar bushewan gaba. Sannan idan kina buƙatar a har wa yau ya yi miki amfani wurin ƙara girman nono ko kuma ya tsaye miki da shi, sai ki samo man hulba, sai ki shafa kan nonuwanki lokacin da kika sha. Zai magani, zai kuma idan koda nono ya kwanta, zai ainihin tsaye da shi da izinin Ubangiji. Idan ƙanana ne, zai kara masa girma da izinin Ubangiji. Sannan yana da wata fa'ida kuma daban wannan haɗi din. Yana gyara fata idan kina sha kuma kina shafa ainihin man wato ainihin hulba din insha Allahu. Sannan kamar da muka yi bayani, yana kara girman nono, sannan yana kara ainihin girman mazauni, wato duwawu kenan, yana karawa musamman ma idan ana amfani bayan sha din an kuma shafa ainihin wato man hulba din akan nono din insha Allahu. Wannan shine gwargwadon ko kaɗan daga cikin abubuwan da za muka tanada muku yau din insha Allahu. Akwai wani maganin daban akan matsalar bushewan gaba da kuma ƙarin ni'ima, wanda insha Allahu babu mamaki za ku sake jin mun sake fitowa akan wannan, mu yi bayani kuma a kansa. Ba wai maimaitawa muka yi ba, sabon magani za mu bayar insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.